حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sara haduwar mu a wannan yammacin Lahadi 22 ga watan Zulhijja a shekara ta 2010, shekara ta 1434 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda take daidai da 27 ga watan 10 na shekara 2013. A makon da ya gabata a darasinmu na Minhajis Sunnan Nabawiyya na Shekul Islam Ibn Taimiyya, wanda a yau za mu tashi na darasi na 56. Makon da ya gabata mun tsaya inda Malam Ibn Taimiyya ke mai da martani ga Ibn Mutahhar al-Hilli dangane da kasa sahabbai waɗanda suka gabatar da Abubakar radiyallahu ta'ala anhu a matsayin khalifa. Ya kasa sun kashi uku: da masu neman duniya, da waɗanda suka yi bincike suka kuskure wa gaskiya, da wanda kuma suke ba su ma iya binciken ba, haka kawai suka bi wato inda jama'a suke da yawa ba tare da nazari ba. To Malamin Taimiyya ya nuna masa wannan kashi da ya yi ƙarya ne, kuma ya kawo dalilai akan haka, manya-manyan dalilai. Ya nuna masa na farko dai shi bai san sahabban ba, waɗanda suka san sahabban sun yi magana akan suwaye sahabbai. Ya kawo mana maganar Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu ko da maganganun da ya faɗa akan sahabbai na cancantar abisu, da cewa su ne waɗanda suke kan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi hakikatan. Sannan kuma ya kawo dai riwayoyi daban masu yawa daga Ibn Mas'ud ɗin marra thaniya, da kuma dai wasu maganganun na malamai akan muhim hadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kawo hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan cewa wannan al'umma wadda suka zauna tare da shi su ne mafifita. To inda za mu tashi shine inda ce wa hum afdalul ummati alwasatu shuhada'u 'ala nas. Haka ne? Yace wa hum, kuma su sahabban nan su ne afdalul ummati, mafifita al'umma, al'ummatul wasat, wannan al'umma mafificiya kuma matsakaiciya. Wannan ya shiru ne daga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. A kun ga wannan yana tabbatar da cewa waɗannan bayin Allah da aka saukar da waɗannan ayoyi lokacin da su suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ba yadda za a yi su fita daga cikin siffar wannan aya ɗin. Dangane da al'ummar, wannan al'ummar ita ce mafificiya kuma ita ce matsakaiciya, kuma su ita ce al'ummar da za ta yi shaida akan sauran mutane. Yace alladhina hadahumullahu limakhtalafu fihi min alhaqqi bi idni, su ne waɗanda Allah ya shiryar da su ga abin da mutane suka sassaɓa zuwa ga abin da ke shine gaskiya da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana cikin abin da mutane suka sassaɓa bayan gaskiya ko hujja ta zo musu, al'umma ta sassaɓa ta rarrabu, kamar da Allah maɗauke faɗa: kanan nasu ummatan wahidatan fakhtalafu. Mutane da al'umma ɗaya ce sai suka rarraba, ma'ana aka samu wasu suka koma shirka. Fa ba'atha Allahu an-nabiyyin, sai Allah maɗaukake ya aiko annabawa domin su shiryar da mutane. Wannan al'ummar da aka shiryar, duk al'ummomin da aka shiryar, to a bayan al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama take. A cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma mafifita su ne waɗannan wanda suke tare da shi a lokacin da aka saukar da waɗannan ayoyi, domin maganar da aka yi da su ake. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan, haka muka sanya ku. Kaga khitabin nan na jam'i ne aka, kuma ana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin shi aka saukar wa ayoyin, amma waɗannan sahabbai nasa su ne farkon masu shiga wannan khitabin kafin wasu su zo daga bayansu.
To sai ce wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, Allah ko yana shiryar da wanda ya so zuwa ga hanya madaidaiciya. Sai ce falaisu min al-maghdubi alaihim, su waɗannan sahabbai ba sa cikin wanda Allah ya fushi da su, alladhina yattabi'una ahwa'ahu, waɗanda suke bin son zuciyarsu, wala min ad-dallin al-jahilin, haka nan kuma ba sa cikin batattu waɗanda suke jahilai. Wannan kun san yana ga cikin abin da malamai suka fassara, ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara ghairil maghdubi alaihim wala ad-dallin. Al-maghdubu alaihim su ne Yahudawa, kasancewar suna aiki sabanin abin da aka umarce su kuma bisa ilimi don son zuciya. Duk wanda kuma yayi kama da su wajen bin son zuciya tare da sanin abin da yake yi, to ya zama batacce. Su kuma ad-dallin su ne nasara, kasancewar suna yin ibadar su da jahilci, su ba su san me ya kamata su yi ba, haka kawai suke yi idan su a rufe. Waɗancan son zuciya, waɗannan kuma jahilci. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su da son zuciya, ba su da jahilci. Wajen son zuciya sun fi kowa nisa daga gare ta, sannan kuma wajen jahilci sun fi kowa nisa, kasancewar sun fi kowa zurfin ilimi, kamar da Abdullahi bin Mas'udin ya siffanta su a abin da muka karanta makon da ya gabata. To sannan sai ce kama qasamahum haula'il muftarun, wato ba su zama batattu ba kamar yadda wannan ko wannan mutumin, wato daga cikin masu ƙirƙiro ƙarya su dangana, kamar yadda ya siffanta su ila dhullalin wa guwa, ya kasa su biyu zuwa ga batattu da kuma wato waɗanda suke masu karkata. Kun ga amfani da dalal da giwaya a nan. Wannan yana tuna mana abinda mun sha faɗa cewa bambanci tsakanin dalal da giwaya da kuma bambanci tsakanin huda da rushd. Dalal ɓangaren ilimi ne, wanda duk ya ɓata ta ɓangaren ilimi, bai shirya ta hanyar ilimi ba, ana kiransa dal. Wanda kuma ya ɓata ta ɓangaren wato aiki shine ake kiransa gawi ko gawi. Don haka jam'insu shine guwa. Don haka waɗannan sahabbai nesa suke da ɓata da kuma kowace irin karkata. Shiryayyu ne akan shiryar ilimi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dora su akai, shiryayyu ne wajen aikin su, sun fi kowa ilimi, sun fi kowa iya aiki in dai a musulunci ne. Sai ce bal lahum kamalul ilmi, suna da ilimi kammalalle cikakke, wa kamalul qasd, da kuma kammala wajen kyakkyawan nufi. Kamalar su ta ɓangaren ilimi da kuma kamala ta ɓangaren wato kyakkyawan nufi. Id domin kuwa law lam yakun kadhalik, inda ba haka ba ne abun, la lazima alla takuna hadhihi al-ummatu khayral umam, da ya lazimci cewa kenan wannan al'ummar ba ita ce mafificiyar al'umma ba. In dai har sahabbai ba su cancanci, wato suna da ilimi, suna da shiriya, ba su da son zuciya ba, wasu ne daban daga bayansu, to ashe abin da aka faɗa a zamaninsu na cewa kuntum khaira ummatin da ya zama ba haka ba ne. Kun fahimci wannan zancen? Domin lokacin da aka saukar da mai ma'anan kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi, ku ne mafifita al'umma wadda aka fitar domin amfanin mutane. In sahabbai ba su shiga cikin wannan ba, to babu wanda ya cancanta ya shiga. Don haka dukhuluhum fiha dukhulan awwaliyan, su ne za su fara shiga cikin wannan nassi cewa su ne mafifita wannan al'umma. Sannan sai ke cewa wa Allah ya kunu khairal umma, kuma kenan zai zama su sahabban ba su ne mafifita a wannan al'ummar ba. Me yake nufi a nan? Da Allah maɗauki ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan, wasatan nan kuma ana nufin mafificiya. In har sahabbai ba su ba ne, ya zama sun fita daga cancantar a ce su ne masu wannan sifar cewa mafifita, to ya zama wannan al'ummar ma ba ita ce mafificiyar ba. Kun gane? Sannan kuma sahabban a cikin al'ummar ba su ne mafifita ba. Ya ce wakilahuma, dukkan waɗannan ra'ayoyin guda biyu, wato a ce al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ita ce mafificiya ba, a ce kuma sahabbai ba su ne mafifita a cikin wannan al'ummar ba, to khilaful kitabi wa sunna, sabanin Qur'ani ne da hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana wannan ra'ayin ya saba ma Qur'ani, ya saba ma hadithan manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa aidan, banda ma wannan kuma, ma'ana in aka aje zancen abin da ke cikin Qur'ani da sunna, fal'itibaru al'aqli yadullu ala dhalik, lura da lamurra ta ɓangaren hankali ma ya nuna mana wannan abu, ya nuna mana fifikon sahabbai akan sauran al'umma.
Ma'ana mun yi zancen Qur'ani, mun yi zancen hadisai, to mu zo kan hankali. Maganar da Ibn Taymiyyah zai mana nan, abubuwa da suke nuna mana ta hanyar hankali cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne mafifita ilman wa hudan, wajen ilimin su da kuma wato shiryar su, hakanan wajen aiki na ƙwarai. Sai yake cewa fa inna man ta'ammala ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, domin duk mutumin da ya lura da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ta'ammala ahwal al-yahudi wan nasara was sabi'ina wal majus wal mushrikin, ya kuma lura da halin al'ummomin addinan nan daban-daban, Yahudawa da Nasara da Sabi'awa da Majusawa da mushrikai, tabayyana lahu min fadilati hadhihi al-ummati ala sa'iri al-umami fil ilmi an-nafi' wal amal salih ma yadiqu hadha al-mawdi'u an bastihi. Yace duk mutumin da ya lura da waɗancan addinan, ya kuma lura da addinin Muhammad sallallahu alaihi wasallama da al'ummarsa, ya ga yadda Yahudawa suke, ya ga yadda Nasara suke, ya ga yadda Sabi'awa suke, Sabi'awa mun yi magana a kansu a baya, ya ga yadda Majusawa suke, ya ga yadda mushrikai suke masu bautar gumaka, to lalle falalar wannan al'ummar zai bayyana gare shi. Babu wata al'umma da take ta sanya ibadar Allah a kusanci Ubangiji a matsayin maƙsudi banda al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku duba kuma ku gani yanzu duk wata al'umma da take nan yanzu, duk wani addini da yake akwai shi yanzu, daga Yahudancin da Kiristancin da Sabi'ancin, Majusawa da komai, babu wanda yake sun fi kusantar Ubangiji da tsoron Allah da ilimi mai amfani da kuma aiki na ƙwarai irin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin al'ummar kuma waɗanda suka fi kowa su ne sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. Wato idan ka lura da waɗannan mutane, abin da zai bayyana gare ka na falalar wannan al'ummar akan sauran al'ummomi wajen ilimi mai amfani da kuma aiki na ƙwarai, abu ne yawansa ya kai yadda wannan wurin bai isa a buɗaɗa magana a kansa ba. Ma'ana wannan littafin ya yi kaɗan a ce mu tsaya muna bayyana falalar wannan al'ummar da falalar sahabbai da kuma falalar wato dai dukan malaman wannan al'umma da masu bin su. Abin da yake nufi dai shine wannan al'ummar ko ta hanyar hankali to ita ce mafificiya. A cikin kuma wannan al'ummar wanda suka fi kowa su ne waɗanda suka fara zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce was sahabatu akmalul ummati fi dhalika. Sahabban nan a cikin wancan abin da ya shafi al'ilmun nafi wal amalu salih, to sahabbai a cikin wannan al'umma sun fi kowa bi dalalatil kitabi was sunna wal ijma'i wal i'tibar. In muka lura da kamar yadda Qur'ani yake nuna haka, sunna take nuna haka, ijma'i yake nuna haka, hankali ma yake nuna haka, shine i'tibar, abinda hankali zai lura da shi. Sai ce wali hadha, to ga misalai zai bamu. Wannan misalan kusan su za su ɗauke mana darasin yau gaba ɗaya cikin abubuwan da Ibn Taymiyyah ya jero mana. Yana cewa wali hadha la tajidu ahadan min a'yanil ummati illa wa huwa mu'tarifun bi fadli sahabati alaihi wa ala amsalihi. Ba za ka sami wani mutum daga cikin ayyanannun mutane a wannan al'ummar. In an ce ayyanannu, fitattun mutane, fitattun mutane a al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in dai fitacce ne mutum, sai face ka samu cewa yana tabbatarwa ga kansa na falalar sahabbai a kansa da kuma falalar sahabbai akan mutane irinsa shi. Ma'ana duk yadda mutum yake, duk ilimin mutum a zamanin yanzu, dole ya yadda da cewa sahabbai suna da falala a kansa, domin ba dan abin da suka yi ba na jihadi da yada addini, da musuluncin ma bai zo gunsa ba, ballantana ya da'awar musuluncin, ballantana ya kafafa da bin wani abu ma na tunani a cikin musulunci. Da fatan mun gane wannan. To sai ce wa tajidu man yunazi'u fi dhalika, kuma za ka samu duk mutumin da yake ja da wannan, yake ja da me? Yake ja da kasancewar sahabbai su ne mafifita. Duk mutumin da bai yadda da sahabbai su ne mafifita ba, kan rafidati, kamar su rafidawa shi'a, za ka same su min ajhalin nasi, su ne mafi jahilci a mutane, sun fi kowa jahilci. In an ce jahilci na nufin jahilcin addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato wannan addinin da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da shi, duk cikin al'umma ba wanda suka jahilce shi irin waɗannan mutane. Kuma ka duba ka gani, a za ka ga cewa kamar gashi dai zai kawo mana, yace wali hadha la yujadu fi a'immatil fiqh alladhina yurja'u ilaihim rafidiyyun.
Wannan maganar wani malami har cewa ya rubuta ta da ruwan gwal a liƙa a ko'ina, babu abin da zai saba ta, ba za ka samu wata ba wanda zai iya binciko ya ƙaryata wannan maganar. Me yake cewa? Ya ce a wali hadha la yujadu, babu, ba za a samu ba, fi a immatil fiqh, a cikin malaman fiqhu, manyan malaman da fiqhun duniyar musulmi ya dogara da su, alladhina yurja'u ilayhim, wanda ake komawa zuwa ga ilimin su wajen sanin addinin Allah yadda za a bauta masa, ba za ka samu rafidiyyu dan shi a guda ɗaya a ciki ba. Duk manyan malaman duniya na musulmi, gashi ya kawo mana sunayen da yawa daga ciki, to ba za ka samu rafidi a cikin manyan malamai ne da ake dogaro da su a ilimin addini ba. Kuma ka duba ka gani, ko a rayuwar wanda aka sani galibi wanda suke nan, za ka ga mafi yawansu ba a san su dama da ilimin addinin musulunci ba. Sun tsinci kansu ne a shi'anci a wata hanya daban, dama can wani abun suke daban, sai aka ja su suka shiga. Amma ba dai gidan ilimi da yake akwai ilimin ƙur'ani da suna an ƙoshi da shi, kaga kuma wannan ilimin aka karanta aka shiga shi a shi yasa mutum ya gano shi a babu wannan. Sai dai a ce wani abu ne can da shi ba shi da ilimi, sai wani abu ya ja shi har ya zama, sannan ya zo ya fara karatu kuma sai karanta abin da shi'a ne suka rubuta shi suka ce shi ne musulunci. Ban sani ba ko kun fahimci abin da nake nufi. Yawwa, amma mutumin da za a ce wannan karatu ya yi dama a gun malamai, ya karanta ƙur'ani, ya karanta tafsirin ƙur'ani, ya karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sharhin hadisai da maganganun malamai, littafan fiqhun nan yayi nisa a cikin su, za ka ga cewa wai ta hanyar waɗannan abubuwan ya fahimci wannan musuluncin ba shine daidai ba, musuluncin shi'a shine daidai, ba za ka samu wannan ba. Kun fahimci wannan zancen? Yawwa, sai dai a ce saboda son zuciya, wani yakan bi saboda yana son mulki ko yana son i'tibari da shuhura da a kalle shi, la'alla zai iya barin wannan ilimin ya shiga wancan din saboda abin da zai samu a duniya, ko matsayi ko kuɗi ko mutu'a ko makamancin wannan, wani abu dai na son zuciya. Amma a ce karatun ilimin ne tsagwaransa, kai ka karanta ƙur'ani ka gano, kai ka karanta hadithi ka gano, ka karanta maganganun malamai cewa wannan addinin ba shine gaskiya ba, ba haka ba ne. Domin in haka ne ya kamata duk wanda suka riga mu, waɗannan malaman da za mu zo mu ji su, duk su zama shi'a kafin mu. In dai a cikin wannan littafan za a gano shi'a, to ya kamata duk malaman har su Bukhari duk su zama 'yan shi'a. Da haka shi yasa kullum nake gaya maka cewa wanda zai zo ya kawo maka Sahih Bukhari ya ce to ba gashi ba, an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza, ya ɗauki cewa abin da yake so kai ka fahimta shine a cikin Sahih Bukhari akwai abin da zai nuna maka cewa ra'ayin shi'a shine gaskiya. Wannan wasa da hankali ne. Ya kamata a ce su Bukharin da suka rubuta littafan su zama su ne shugabanni a shi'ar, ko ba haka ba ne? Yau don haka baka buƙatar a zo shi mai shi'ar sai da ya zama shi'a saboda wani dalilin, kai ake so a farauta, shi yasa aka kawo maka Bukharin saboda ka yarda da shi. Amma ba zai yiwu a cikin Bukhari da Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah a samu ilimin da shine zai kai mutum zuwa ga shi'a ba. Da haka ku ƙyale wannan maganar, a nemi wani abu da za a ja mutane shi'a zuwa gare shi, ba waɗannan littafan namu ba. Shi yasa kamar da nake ambata, za a ga cewa babu inda wannan mazhabar kasuwar ta tafi ci irin cikin jahilai. Jahilai ne dama can ba a san ko alwala da tsarki mutane ba sani ba. Mutum yana yawo da baransa, yana abin nan, yana caɓawa, yana menene, wani a jeji bai san komai ba, yana gindin dutse, ba abin da ya sani na rayuwar ilimin addini, bai iya alwala ba, bai iya sallah ba, Fatiha ba zai karanta ma daidai ba, sai ka gan shi ya zo ya ce su ne za su kare Ahlul Baiti kaza da kaza. Wannan abun ita ce babbar fitina da take damun mutane yanzu yau. Amma duk inda yake akwai ilimi ya rayu ya kama ƙasa, to ba za a ga wannan abun yana ci ba. Wannan bana jin akwai buƙatar sai na nanata muku kafin ku yarda da wannan. Waƙi in halin da muke ciki ya sanar da ku, kun san haka. To mu je. Sai ke cewa wala fi a'immatil hadisi, haka nan cikin shugabannin malamai a hadisi, wala fi a'immatiz zuhudi, haka nan a malamai manya masu shugabanci wajen gudun duniya, wal ibada da ibada, wanda zaka ji ana labarin suna bautar Allah, sun tsaya gaban Allah suna kuka, ana sallar dare, ana karanta alkur'ani, taqawa, hawaye na zuba, ba za ka ji dan shi'a ba. Kun fahimci wannan? Shine abin da yake faɗa. Sai ce wala fi a'immatil juyushi almu'ayyadati almansurati, haka nan ba za ka sami shugabannin jihadi waɗanda za a ce an ji sun yaƙi sun kafa wata ƙasa ta musulunci, ba za ka ji ɗan shi'a ba.
Su Dan Fodiyo, in kana tuno su Salahuddin al-Ayyubi, waɗanda su suka kwato a Baitul Maqdis daga hannun Nasara ya dawo ƙarƙashin musulunci, ba ka jin mai Shi'a. Bal Salahuddin al-Ayyubi bai samu nasarar da ya samu ba na kwato Kudus sai da ya kau da daular Ubaidiyya. Daular Ubaidiyya da ta yi shekara 400 tana mulki a Misra ta Shi'a, sai da ya ƙoƙarin da ya kau da ita, sannan ya iya samun hanya da ya je ya kwato Baitul Maqdis. Wannan na taɓa gaya mana a baya. To amma in ka zo yanzu kana karanta maganganun da malaman Shi'a har ta na yanzu suke yi akan waɗannan irin malaman da suka yi ƙoƙari suka jawo hankalin mutane, suka yi yaƙi, suka tabbatar da dauloli na musulunci, za ga zagin su suke da cin mutuncinsu. Allah maɗauki ya sauwaƙa. Lokacin da wannan harkar ta fara zuwa Najeriya, wasu sun yi ƙoƙari su ja hankalin waɗanda suka zo musu da tallanta, musamman daga Iran, cewa a karɓi littafan Shehu Ɗan Fodiyo a buga su, a zo a rarraba wa mutane a taimaka. Da aka kai can sai suka ce a'a, su ba su yaɗa maganganun Ɗan Fodiyo ba, ba wannan ne abin da ya kawo su ba. Kun ga a hankali a hankali sai ga abin da ya kawo su ya bayyana yanzu kuna gani. Yau ƙuru-ƙuru mutum ya zagi Umar, ya zagi Abubakar, ya tsine masa, ya ce ɗan luwatsi. A yanzu nan a 'yan Najeriya a Facebook gasu nan da yawa irin waɗannan maganganun. Duk da kafin wannan lokaci shekara 30 ba ka samu wani zai faɗi irin waɗannan abubuwan ba, ko ƙasa da haka, ai ko sama da haka kai. Allah maɗauki ya kyauta. Haka ku za ku tashi a yi karatu, a ilmantar da mutane. Abin na ilimi ne, ba na rikici ba. A yi karatu, inda karatun babu wanda zai shigar maka wannan aƙida, ba aƙida ce da hankali ma zai karɓa ba, ballantana a ce ta rikicin karatu ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya sauƙi. To sai yake cewa wala fil muluki, kai haka nan a cikin sarakuna, alladhina nasarul islam, wanda suka taimaka wa addinin musulunci, wa aqamuhu, kuma suka tsaye da musulunci, wajahadu aduwahu, suka yaƙi abokan gabar musulunci, man huwa rafidi, ba ka samu rafidi dan shi a ɗaya ba. Babu wanda yake a tarihinsa gashi ya ɗauki musulunci ya yaƙi wanda ba musulmi ba su shiga musulunci, babu wannan. Wannan ba maganar tsoron a ƙaryata mutum. Tarihin zaka karanta, ga wani mutum shahararre ya yaƙi Kiristoci, ya yaƙi Yahuda su zama musulmi, ya yaƙi mushrikai sun zama musulmi, babu inda ɗan Shi'a ne, babu a tarihi, ba ai ba. Sai dai a yaƙi musulmi su bar nasu addinin su koma Shi'a. Wannan an yi shi a wurare da yawa. Kar ka kawo diramar da aka yi 2006 da Hezbollah suka taɓa abin nan Isra'ila da sauransu. Duk wannan ba akan yada addini bane, harka ce ta ƙasa da me ana ta amfani da wannan a ce to ba gashi nan ba, ina masu cewa ba a yaƙi Yahudawa ba, to gashi. Wannan duk yanzu ne. Tarihin musulunci na baya, kafa addinin musulunci, a je da la ilaha illallah, ai tallanta Muhammadun Rasulullah, a karanta Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Abu Dawud da Ibn Majah, a ce wannan shine musulunci. Ina maganar Imam Maliku, Shafi'i, Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal? Babu wanda ya wannan banda musulmi ahlus sunna. Kun fahimci wannan shine abin da yake faɗa. To sai yake cewa wala fil wuzara'i, kai haka nan a cikin wazirai, waziran sarakuna ma, allazina lahum siratun mahmuda, wanda dai suke suna da tarihi mai kyau da za a ambace shi abin yabo. Man huwa rafidi, ba za ka samu wanda yake rafidi bane, sai dai ka samu irin su Ibn al-Alqami, wanda tarihin su kuma ba mai kyau bane, wanda wuzara'u ne da wasu khalifofin Bani Abbas suka ɗauke su har suka jawo sababin da aka zo aka rusa daular musulmi a Baghdad. Wannan za ka iya samun wannan. To sai ce wa aktharu ma tajidu ar-rafida, mafi yawan inda za ka samu rafida, imma fi zanadiqatil munafiqin al-mulhidin, sai dai ka same su a gefen abin nan zindiƙai, munafiƙai, mulhidai, wanda ba su yadda ma da Allah ba. Ana samun waɗannan masu addinan da suka zo ma, kamar da zai zo ya ba mu misalai, za mu zo mu ji. Sai wa imma fi juhalin, ko kuma ka samu shi a agun jahilai, jahilan da laisa lahum ilmun bil manqulati wala bil ma'qulati, wanda su kuma ba su da ilmi, la ilimin riwaya, la ilimin hankali, duk babu. Manqulat ana nufin abin da ake nakaltowa ta hanyar riwaya, ma'qulat kuma abubuwan hankali wanda za a lura da hankali ma a ɗora abu, ba za ka same su ba. Yace qad nasha'u fil bawadi, waɗanda dama can a jeji, abin nan a bayan gari suka rayu.
Ba su san komai ba sai duwatsu, sai dabbobinsu. To irin waɗannan ana ba su Shi'a suna karɓa. Amma wanda yake mai ilimin addinin Musulunci, ya san Qur'ani, ya san sunna, ba addinin da zai karɓa ba ne wannan. Yace wanda wa qad nasha'u bil bawadi wal jibal, wanda suka taso a bayan gari da jeji da kuma duwatsu, wa tajabbaru alal muslimin, kuma suka yi tsaurin kai, suka yi tawaye ga musulmi. Falam yujalisu ahlal ilmi wad din, ba su zauna da malaman ilimi da addini ba, malamai ma'abuta ilimi da addini ba su zauna da su ba. Duk mutanen da za su zauna da malamin addini da zai koya musu addini, ya ilmantar da su sunna, yadda za a yi tsarki, yadda za a yi alwala, yadda za a yi kaza, yadda za a yi kaza, duk addini na koya ma, to ba za ka samu mutum ya karɓi irin wannan aƙidun wato baƙi a na Shi'a ba. Sai ce wa imma fi zawil ahwa'i, ko kuma ka same su cikin ma'abuta son zuciya, mimman qad hasala lahu bidhalika riyasatun, ko saboda shugabanci, ya samu shugabanci ta hanyar hakan, za ka samu wannan. Yawwa, a wa malin ko da kuma dukiya, aw lahu nasabun, ko kuma yana da wata dangantaka, ya ta'assabu lahu, yana makalkale wannan abun, yana ta'assubanci, ma'ana saboda la'alla an haife shi a gidan abun, sai ya tashi yana karewa, ba saboda kawai ya karanta ya ga gaskiya ba ne. Mun fahimci wannan? Wannan duk ana samu. Sannan ya ta'assubu lahu, ya ce ka fi'li ahli jahiliyyati, kamar da yadda yan jahiliya suke yi, idan namu dai yana kan abu to muna tare da shi, duk wanda kuma ba namu ba, ba ruwanmu da shi. To nan aqidar haka take. Sai ce wa amma man huwa inda muslimin min ahli ilmi wad din falaysa fi ha'ula'i rafidiyyun. Yace amma wanda yake a wurin musulmi daga cikin ma'abuta ilimi, ya zauna da malamai masu ilimi da addini, to falaysa fi ha'ula'i rafidun, ba za ka samu wani rafidi dan shi a cikin wannan harka ba. Yace li zuhuril jahli wa zulmi fi qawlihim. Saboda me dalilin da yasa ba a karɓar ra'ayin ko addinin Shi'a? Saboda bayyanar jahilci da zalunci a cikin maganganunsu. Aƙidar an gina ta ne akan wannan abubuwan na jahilci da kuma zaluntar mutane, domin asalin aƙidar ba zai yi a tallanta ba sai an zagi bayin Allah, ba zai yi a tallanta ba sai an cusa maka gaba da bayin Allah, gaba da bayin Allah na farko, da kuma gaba da waɗanda kake tare da su yanzu. Ka duba ka gani, duk mutumin da ya ɗauki wannan aƙidar sai ka samu yana ƙyamar jama'a, yana jin wanda ba shi ba to yana kan wata aƙida ne, abokin gaba ne shi, saboda sun riga sun yi hukuncin cewa duk wanda bai fahimta irin tasu ba to maƙiyin Ahlul Baiti ne. To kaga kuma maƙiyin Ahlul Baiti wa zai saurara masa? Don haka sai su ba wa kansu license ɗin su ci mutuncin wanda suke so, ko ƙila ma su halatta jinin wanda suke so, saboda suna ganin wannan abin da suke yi shine mazhabar Ahlul Baiti. Ahlul Baiti ko daban, harkar su daban, hanyar waɗannan daban, ba abin da ya haɗa su. To shine sai ke cewa wa tajidu zuhurar rafdi fi sharri tawa'ifi. Haka nan zaka sami bayyanar shi wannan shi'anci da aƙidar rafidanci a cikin mafi sharrin ƙungiyoyin addini, kan nusairiyati, kamar nusairiya. Su ai nusairiya? Kun manta mun yi magana da faɗi a nan da ƙungiyoyinsu da kashe-kashensu, waɗanda suke itikadin Ali Allah ne, su ne nusairiya. Yau a wal ismailiyya, haka nan da 'yan ismailiyya, su ma kun san su. Wal malahidatu turuqiyya, da kuma masu bin ɗariƙu waɗanda suka karkace suka fita daga hanya, shine malahida, mulhidai daga cikin masu bin ɗariƙu. Ai akwai waɗanda suke da'awar komai Allah ne ko a cikin masu bin ɗariƙu, to su yake nufi a nan. Za ka ga waɗannan cikin sauƙi za su ɗauki waɗannan aƙidun, saboda dama can su hasken Ƙur'ani da hasken maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sunnarsa bai tasiri a zuciyarsu ba, ba su karɓa ba. Don haka cikin sauƙi duk abin da aka yi talla aka ce shine daidai za su kama, ko aka ce shine hanyar Ahlul Baiti. Yace wa fihim min al-kadhibi wal khiyanati wa ikhlafil wa'di ma yadullu ala nifaqihim. Yace kai in ka duba cikin maganganunsu, abin da ke ciki na ƙarya da yaudara da sabawa alƙawari, akwai abubuwa da yawa da za su nuna maka munafuncinsu. Kama fi sahihaini, kamar yadda ya zo a cikin Bukhari da Muslim, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, ya ce ayatul munafiqi thalathu, ayoyi ko alamomin munafiki guda uku ne. Idza haddatha kadhaba, in ya ba da labari ya ƙarya, wa idza wa'ada akhlafa, in ya alƙawari ya keta ya saba alƙawarin nan, wa idza tumina khana, in aka amince masa ya yaudara ya ci amana.
Zada Muslim, a riwayar Muslim ya ƙara wa in sama wa salla wa za'ama annahu muslim. Ko da yana sallah, yana azumi, yana sallah, yana riya cewa shi musulmi ne. To alamar munafinci tare da shi su ne waɗannan. Yace wa aktharu ma tujadu hadhihi thalath, kuma babu mutanen da ake samun wannan abubuwan guda ukun su ko guda uku a cikin su fi tawa'ifi ahli alqiblati, a cikin mutanen da suke kallon alqibla su ce Allahu akbar, ma'ana a cikin masallata duk masu sallah su kalli gabas su yi sallah ko su kalli dai alƙibla su yi sallah, babu mutanen da zaka samu waɗannan siffofin guda uku a cikin su irin Shi'a. Saboda sun gina addinin hatta akan wannan aƙida ta taƙiyya. Taƙiyya, yanzu me taƙiyya? Mutum taƙiyyan nan hatta ga wanda kake zaune da shi lafiya, naka ɗan gidanka kai masa taƙiyya, to kaga ina zancen, ina za a gane addini? To wanda addininsa shine wajibi ya ɓoye, har suna cewa su suna kan addinin da duk mutumin da ya ɓoye shi Allah zai ɗaukaka shi, duk mutumin kuma da ya bayyana shi Allah zai kaskanta shi. Ai mun karanta wannan nasin kwanaki a nan ko? To kaga wani irin addini ne wannan? Addinin musulunci bai san wannan abun ba. Addinin musulunci kuru-kuru yake, a bayyane yake. Kun taɓa jin wasu mutane masu da'awar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna tsoron a zo a ga wani abu a cikin littafansu? Me muke da shi a cikin littafanmu? Qur'ani ne gashi nan a gidan kowa akwai, duk masallatai akwai. Je ka ɗauka ka karanta duk abin da ke ciki daga Bismillahir rahmanir rahim ta Fatiha har zuwa minal jinnati wan nas, duk abin da ke ciki mun yadda da shi, ita ce aqidar mu. Ka ɗauko Bukhari, Muslim, Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah da sauran littafan sunna, ba iya waɗannan shida ba, da sauran littafan sunna suna nan da yawa, Muwatta Malik, masanid ga sunan da yawa, da kuma kutubul atraf, duk dai littafan sunna da aka sani su ne littafan sunna, ba sun bata lokaci da yawa ba. Ka ɗauko su, abin da ke cikin su shine aqidar mu bisa fahimtar da mu muka faɗa, ba yadda zaka karanto ka ce haka muke ɗauka ba. Mun fahimci abin yau. Don haka ashe kenan kowa yana da damar ya buɗe littafan musulunci zai karanta. Ba mu da wani littafi kuma har yanzu na aƙida da yake a ɓoye sai ka daɗe a sunna sannan a nuna maka. Ko akwai? Ka taɓa zuwa wani wuri an ce maka ka bari dai wannan ba yanzu ba? Sai dai a ce la'alla yanzu ba za ka fahimta ba sai ka karanta larabci da ƙarfi, ko ka karanta usulul fiqi, ka karanta mustalahul hadith, za ka iya karanta littafan malamai ka gane. Ganewa ake nufi, ka gane. Amma a ce wannan a'a bari tukuna, ai sai wanda ya yi ƙarfi sannan ko ya nisa a cikin harkar hanyar za a nuna masa wannan. Addinin Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai san wannan zancen ba, yan uwa musulmi. Yawwa, sai dai ka same shi a waɗancan irin addinan da hanyoyin karkatattu. Sai ce wa aidan, kuma har yanzu, fa yuqalu li hadha al-muftari, wannan makaryacin bari a gaya masa har yanzu, hab anna alladhina bay'u as-siddiqa kanu kama zakarta. Aje din shine ma'ana hab, a ɗauka eh haka ne cewa waɗanda suka yi mubaya'a ga Abubakar as-Siddiq haka ne kamar yadda ka ambata suke. Yaya ambata? Ya kasa su kashi uku: 'yan san duniya, da waɗanda suka yi bincike ba su gane gaskiya ba, da wanda suka kasa binciken, 'yan abu inna abu inna rududu, ko abu inda ya fi yawa. To a ɗauka ma abin da ka faɗa dangane da waɗanda suka yi mubaya'a ga Abubakar haka yake, in ma ɗalibi duniya ko mai neman duniya, wa in ma jahili ko jahili. Ya ce faƙad ja'a ba'da ula'ika, ai bayan waɗannan mutanen, ma'ana bayan sahabbai, an samu wato fi ƙurunil ummati, a cikin ƙarnoni ƙarni ƙarni daban-daban na wannan al'umma, man ya'rifu kullu ahadin zaka'ahum wa zaka'ahum. Akwai mutanen da suka zo bayan sahabbai wanda duk mutanen duniya sun yadda da tsarkin zuciyarsu da kuma kaifin kwakwalwarsu. Zaka'i shine ƙarfin zuciya, zaka'i da zalun kuma shine ƙarfin ƙwaƙwalwa da kwanya da riƙe abu. Ma'ana masu ilimi ne, masu tsarkin zuciya, masu bautar Allah, masu ikhlasi, sannan kuma masu kwanya ne ta riƙe ilimin da ake gaya musu. Duk mutane sun yadda da wannan. To gashi ya jero mana misalai, ya ce misalin Sa'id ibn Musayyib, shugaban tabi'ai kenan, wal Hasan al-Basri, wa Ata ibn Abi Rabah, wa Ibrahim an-Nakhai, wa Alqamata, wal Aswad, wa Abidata Salmani. Wannan Abidata ne ba Ubaidata ba, Abidata Salmani, wa Tawus ibn Kaisan, wa Mujahid ibn Jabr, wa Sa'id ibn Jubair, wa Abi Sha'tha Jabir ibn Yazid, Jabir ibn Zaid, Jabir ibn Zaid shine Abu Sha'tha. Wannan babban tabi'i ne, yana da riwaya daga Abdullahi dan Abbas.
Ɗalibansa ma su ne irin su Amr ibn Dinar, su Qatada ibn Di'ama as-Sadusi. Karka hada shi da Jabir ibn Yazid al-Ju'fi, shi wannan mutaakhir ne, dan Shi'a ne mai riwayoyi na ƙarya daga a'imma, yana dangana musu ƙarya. Kuma yana daga cikin abin da na so mana tambihi, in mutum yana karanta littafan Shi'a wanda suke rubuta don tallan addininsu, suna yi wa mutane tadlisi wajen sunaye. Misali za su ce ruwa an Jabir ko rawa Jabirun, sai ka ɗauka kai baka sani, sai ka ɗauka Jabir ibn Abdullahi ne al-Ansari ya ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kuma Jabirun al-Ju'fi suke nufi. Yawwa, to ka bambance shi da shi wancan Jabir ibn Yazid al-Ju'fi, wannan dan Shi'a ne, kazzab ne a gun malaman hadisi. Wannan kuma Jabir ibn Zaid Abu Sha'atha, tabi'i ne babba, babban malami ne na sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan a littafai in suna rubuta, akwai, kun san Ibn Jarir at-Tabari mai tafsiri ko? Muhammad ibn Jarir ibn Yazid ibn Ghalib at-Tabari. Akwai kuma wani Muhammad shi ma Ibn Jarir ibn Rustum, shi ma at-Tabari, shi Ibn Rustum wannan shi dan Shi'a ne. To idan suka ɗauko maganar wancan ɗan Shi'ar sai gashi nan Tabari ya ce kaza, kai kuma sai ka ɗauka Tabarin sunna ne. To suna da wannan abin, ka kula. Haka nan in suka zo maganar Ibn Hajar, za ka ce Ibn Hajar har ya ce kaza, ya ce kaza, sai su ɗauko maganar Ibn Hajar al-Haitami. Ibn Hajar muna da uku mashhurai. Yawwa, akwai Ibn Hajar al-Asqalani mashhuri, akwai Ibn Hajar al-Haythami shine mai Majma'iz Zawaid, akwai Ibn Hajar al-Haytami shine mai As-Sawa'iq al-Muhriqa da ya raddi akan Shi'a. To wannan mutaakhir ne, kuma yana da wasu ɓangarorin aqida, Ash'ari ne kuma sufi, yana taba Ibn Taymiyya a wasu wuraren. In suka so zagin Ibn Taymiyya sai su ɗauko maganganun wannan Ibn Hajar ɗin al-Haytami sai su kawo su ce gashi gashi gashi. Duk ku riƙa kula da irin waɗannan. Allah maɗauki ya sauke. Kaga idan ba addinin da ake so a yaɗa shi da kai, ba buƙatar waɗannan tadlisin. A faɗi kowa a ce gashi, ga sunansa, ga yadda yake, ga aƙidarsa, kuma a bayyana wa mutane waɗanda suke sauraro sun san me suke karantawa. To amma kamar da kullum muke faɗi, an fi tallan wannan aƙida a wurin waɗanda ba su da ilimi. Yawa, ko ta hanyar misali yanzu an fi tallanta ta hanya biyu: waɗanda ba su da ilimi a ƙauyuka, ko kuma 'yan boko wanda siyasar duniya ita ce madubinsu ta gane inda aka dosa. Kullum kawai ta hanyar siyasar duniya, ai yau ƙasa kaza ta yi kaza, yau ƙasa kaza ta yi kaza, ƙasa kaza ta fi bajinta, sai a taimaka irin wannan, sai a ce to dubi, ai gashi gashi gashi, shikenan a hankali sai a shigar da kai a bin aƙidun da ba su ne dai ba. Ka yi karatu, aƙidu ka nemo su a littafai, ba a siyasar duniya ba. Mun gane ko? Allah ya kyauta. Sai ya ce wa Ali ibn al-Husayn, da kuma Ali ibn al-Husayn Zainul Abidin. Ga agunsu yana cikin, shine imami na nawa? Na huɗu. Yawwa, wannan kuma malami ne na ahlus sunna, babban mutum ne daga cikin kuma wato shugabannin ahlul bait, Ali ibn Husayn, a dan gidan Husayn radiyallahu ta'ala anhu. Wa Ubaidullah ibn Abdullah ibn Utba, da Ubaidullah ibn Abdullah ibn Utba, wa Urwa ibn Zubair, wal Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr, wa Abi Bakr ibn Abdurrahman ibn al-Harith ibn Hisham. Waɗannan mutum hudun suna cikin mutum bakwai da ake ce ma al-fuqaha us-sab'a. Kwanaki mun magana su anan ne ko? Wanda yake cewa idza qila man fil ilmi sab'atu abhurin riwayatuhum laysat anil haqqi kharija, aw wani kuma maqalatuhum laysat anil haqqi kharija, faqul hum Ubaidullah, Urwatu, Qasim, Sa'idun, Abubakar, Sulaimanu, Kharija. To wannan su ne. Kaga nan ga Ubaidullah, shine wannan Ubaidullah ibn Abdullah ibn Utba, da kuma Urwatu ibn Zubair, da kuma Alqasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq, da kuma Abu Bakr ibn Abdurrahman ibn al-Harith, Sa'idun kuma shine Ibn Musayyib, sannan Sa'idun, Abu Bakr, Sulaiman kuma shine Ibn Yasar, da kuma Kharija ibn Zaid. Waɗannan su ne mutum bakwai wanda mashhurai ne a cikin tabi'ai, kuma su ne wanda ake ce ma al-fuqaha as-sab'a. To duk waɗannan babu wani malami a cikinsu wanda yake da ra'ayin Shi'a, dukansu. To sai yake cewa har yanzu wa Mutarrif ibn Shikhir, wa Muhammad ibn Wasi, wa Habib al-Ajmi, wa Malik ibn Dinar, wa Makhul, wal Hakam ibn Utba, wa Yazid ibn Abi Habib, wa man la yuhsi adadahum illa Allah, da kuma wanda ba ma mai iya lissafa adadin su banda Allah. Allah ne kawai san adadin malaman musulunci a tarihi. Amma saboda yaudarar da ake wa mutane a yanzu ana musu tallan Shi'a, sai ka ɗauka cewa Aƙidar sunna ɗin nan kawai aƙidar Ibn Taymiyya ce da ɗan Abdul Wahhab, haka ake gaya mutane. To ana zancen manyan malamai, waɗannan fa su ne shugabannin malamai a cikin tabi'ai. Yanzu ya zo cikin tabi'an tabi'ai ya kawo mana, ya zo kuma cikin waɗanda suka bi bayansu su ma ya kawo mana misalai duka waɗannan sunaye. Sannan ke cewa thumma ba'dahum, kai bayan waɗannan akwai Ayyub as-Sakhtiyani wa Abdullah ibn Aun wa Yunus ibn Ubaid wa Ja'far ibn Muhammad as-Sadiq kenan, wa Zuhri wa Amr ibn Dinar wa Yahya ibn Sa'id al-Ansari wa Rabi'a ibn Abi Abdurrahman, malamin Imam Malik ne wannan, wa Abu Zinad, ina ji shine Abdurrahman ibn Hurmuz ko, wa Yahya ibn Abi Kathir wa Qatada ibn Da'ama as-Sadusi wa Mansur ibn al-Mu'tamir wal A'mash wa Hammad ibn Abi Sulaiman wa Hisham ad-Dustuwa'i wa Sa'id ibn Abi Aruba. Waɗannan duk manya-manyan malaman sunna ne. Wa min ba'di haula'i, kai bayan waɗannan ma kuma kana da mithlu Malik ibn Anas, Malik ibn Anas wa Hammad ibn Zaid wa Hammad ibn Salama wal Layth ibn Sa'ad wal Auza'i Abdurrahman ibn Amr wa Abi Hanifata wa ibn Abi Layla wa Sharik ibn Abdullah al-Qadi wa ibn Abi Dhi'b wa ibn al-Majishun. Wa min ba'dihim, bayan waɗannan ma kuma kana da mithl Yahya ibn Sa'id al-Qattan wa Abdurrahman ibn Mahdi wa Waki' ibn al-Jarrah wa Abdurrahman ibn al-Qasim ɗalibin Imam Malik, wa Ashhab ibn Abdul Aziz shi ma, wa Abi Yusuf ɗalibin Abu Hanifa, wa Muhammad ibn al-Hasan ash-Shaybani shi ma ɗalibin Abu Hanifa, wa Shafi'i Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i, wa Ahmad bin Muhammad bin Hanbal, wa Ishaq ibn Rahoya, wa Abi Ubaid al-Qasim ibn Sallam, wa Abi Thawr. Abi Thawr shine Ibrahim ibn Khalid al-Kalbi, ya rasu 240, shi ma na cikin malaman fiqh, yana da mazhaba tasa, yana da ra'ayoyi nasa a fiqh, zaka ji ana cewa wa qala Abu Thawr. Wa man la yuhsi adadahu illa Allah ta'ala, kai da kuma waɗanda dai babu mai iya lissafe maka adadin su banda Allah subhanahu wa ta'ala. To sai ce banda wannan ina ke? Sai ce mimman, daga waɗanda laisa lahum gharadun, ba su da wata buƙata, ba su da wani buri da suke so su cimma, fi taqdimi ghairi al-fadili, in sun gabatar da wanda ba shine mafi cancanta ba. Kun gane abin? Domin ai asalin kawo waɗannan dan meye ne? Ba yana so, ba yana mai da martani ba ne akan da'awar shi wannan mutumin, yana cewa wanda suka gabatar da Abubakar din ma suka yi masa mubaya'a, ai kaji kaji masoya duniya ne, yan san duniya ne, yan kaza yan kaza yan kaza. Shine ga masa wannan ƙarya ne dan baka san su ba ne. Sai kuma ya ce waɗancan sahabban gafa matsayin su, Allah ya tabbatar mana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana, gashi na a cikin Alkur'ani. To in ma an bar su bayan su, ai akwai mutanen da duk duniya ta shaida ba masu son zuciya ba ne, su ne misalai a wajen bautar Allah, su ne misalai a wajen ilimi. In dai ilimin da aka ruwaito, abin da aka samo daga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine addinin da Allah Maɗaukaki ya bashi ya kawo al'umma, to duk inda zaka je ba za ka fita daga gun waɗannan mutanen da aka faɗi sunansu a nan ba. Kun fahimci wannan? Ma'ana wannan mutanen da muka ji sunansu yanzu, ya kamata ka buga ƙirjin ka haddace sunayensu, su ne malaman ko shugabannin addinin musulunci wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi daga Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda ya zama wani malami a addinin musulunci, to sai da ya karanta abin da waɗannan suka rubuta sannan ya zama abin da ya zama, da su da makamantansu. Kun gane wannan? To wannan mutanen ka je ka bincika tarihinsu ka karanta. Shi yasa nake kwaɗaitar da mu akan mu yawaita karatun sirar magabata a salafu salih ɗin nan. Ba abin da zai nuna mana ƙaryar addinin shi a irin karanta labaran waɗannan mutane da suka gabata. Mu ji yadda suka rayu, ba 'yan bambaɗanci ba ne a fadar sarakuna waɗanda za su je suna ziga sarki don a ba su wani abin duniya, ba kuma wani abu suke yi don neman mulki su ɗin su samu yadda za su je suna yin wani abu ko su yaƙi mutum ko su kashe wani domin duniya ba. A'a, aikin su ilimin addini, su ilmantar, su karantar, kuma su yi bautar Allah. Da'iman su ne shugabanni wajen ilimi da kuma aiki da ilimin. Wannan duk da kaji, wa zai taɓa irin su Imam Malik bin Anas? Irin su shi yasa zaka ga wannan masu tallan waɗannan aƙidun har yanzu, saboda ba su gama kama ƙasa a wurare ba, kasancewar ƙissar abin da ya faru a baya na tarihi zamanin Abubakar da Umar da Uthman da Ali, akwai sauƙin a karanto shi a ce ga wanda ya yi laifi, ga wanda ya daidai, ko To za su iya cewa to gashi har ka zai mai shi a yanzu zai iya buɗe baki ya zagi Abubakar, amma har yanzu ba su kawo inda za su fito cikin mutane su zagi Imam Maliku ba. Saboda mai Imam Malik ai bai musu komai ba, ma'ana babu wancan ɗin ma ba wani abu suka yi ba. Amma in an je karatu hadisai za a ce Abubakar ya zalunci Fatima, ya hana me, ya hana gado. Akwai dan wannan abin da za a kawo, amma ba abin da za su kawo maka akan Maliku ko Shafi'i har a tuhume su a ce sun zagi Ahlul Baiti ko sun ci mutuncin Ahlul Baiti. Don haka ba za su fara wannan abun ba, amma yana nan a rubuce a littafansu kyama da kuma zagin waɗannan mutanen. Zaka ba maganar Ibn Taymiyya ba ne cewa shine ba shi ya zo da wannan aƙidar. Wannan duk zance ne ake gaya ma jahilai da ba su karatu ba. Addinin musulunci ya fi ƙarfin Ibn Taymiyya. Yawwa, ba kafin a haife shi an zo an yi duk waɗannan malaman. Shi kansa maganganun waɗannan malaman ya karanta, ya fahimci abin da suke kai, yake ƙoƙari ya jawo hankalin mutane su dawo kan abin da waɗannan suke kai. Kullum zancensa wannan ya saba wa maganar Maliku da Shafi'i da Ahmad bin Hanbal, wannan shine daidai da maganar Maliku da Shafi'i da Ahmad bin Hanbal. Kaga idan da wani abu ya zo da shi saɓanin abin da suke kai, ai da ba zai faɗi haka ba. Zaka kullum ya kamata kai mai karatu ka yi karatu da za ka fahimci waɗannan mutane da matsayinsu. Kuma kamar da na ambata, a dage a karanta tarihin waɗannan mutane a cikin littafai, kamar irin littafan irin al-Imam Zahabi, Siyar A'lam an-Nubala, yana da daɗin karatu, sauƙin karatu, ƙissoshi wanda kuma ya rere su gwargwadon hali dai, ya faɗi abubuwa masu kyau akan waɗannan bayin Allah da adalci da kalmomi na insafi. Kuma za ka ji gudun duniya, in ana zancen gudun duniya da kyamarta da sa mutane akan hanya, samar da tsoron Allah, ka ji mutum ana musu wa'azi suna kuka, suna damuwa da mai Allah Maɗaukaki ya faɗa. To sai dai waɗannan a'imma ɗin, amma ba za ka same shi a cikin waɗanda suke zagin su ko suke zagin shugabanninsu, wato sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. To sai ke cewa kai a wa mimman hum a'zamu an-nasi nazaran fil ilmi wa kashfan li haqa'iqihi wa hum kulluhum muttafiquna ala tafdili Abi Bakr wa Umar. Sai ce ai ba mu karasa wancan ba ko? Yace mimman, bayan ya kawo sunayen, sai ce da wasunsu wanda dai babu mai iya lissafe ya ƙididdige adadinsu banda Allah, mimman laisa lahum gharadun, daga mutanen da ba su da wani buri, fi taqdimi ghairi al-fadili, na su gabatar da wanda ba shine mafifici ba su ce shine mafifici, ba su da buƙatar haka. La li ajli riyasatin wala malin, ko dan neman shugabanci ko kuma neman dukiya, babu, ba su da wannan hali din. Wa mimman hum a'zamun nasi, kai kuma daga cikin waɗanda su ne mafi girman mutane fil ilmi, wajen ilimi, wa nazaran fil ilmi, wato bincike a cikin ilimi, wa kashfan li haqa'iqihi, da kuma yaye wato haƙiƙanin ilimi. Babu mutanen da za su kwalkwale maka ilimi, bincike da rubuce-rubuce irin waɗannan. Ka je ka karanta abin da waɗannan manya-manyan mutanen suka rubuta, suka rayu, mutanen da za su tashi, mutum ya tashi tafiya mai nisa a ƙafa ko a kan jaki, ya maka tafiya ta wajen kilomita 1000 akan hadisi ɗaya. Ba wanda zai bashi lada a duniya, ba wanda zai bashi kwabo, ya ci ya sha yunwa. Al-Imam Bukhari har ciyawa ya yanka ya ci saboda ya je ya samu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda ya bashi wata duniya. To ballantana waɗannan da suka zo a kafin shi ɗin, waɗanda shi ma ya ƙoƙarin ya tattaro maganganun su, irin waɗannan da suka rawaito hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka kawo mana addininsa kuma garai garai da tsaftarsa kamar yadda ya bar sahabbansa a kai. Ya ce wa hum, kuma su ɗin nan, kulluhum, duk waɗannan mutanen da ka ji, muttafiquna ala tafdili Abi Bakr wa Umar, dukkaninsu babu malami ɗaya wanda ya ce Abubakar bai cancanci khalifanci ba a lokacin da ya zama khalifa, babu wanda ya ce Umar bai cancanci khalifanci ba a lokacin da ya zama khalifa, babu. Mun gane wannan? Duk waɗannan mutanen da aka ambata. To kuma idan waɗannan ba ra'ayinsu ba ne, to ina musulunci? Wanne musuluncin za a yi in dai waɗannan duk ba akan daidai suke ba, duk batattu ne? Mun fahimci abin? Shine abin da Malam Ibn Taymiyyah ke so ku fahimta. Sai ce bal kai ash-shi'atu al-ula, yan shi'ar farko, allazina kanu ala ahdi Ali, wanda suka zauna tare da Ali. In an ce yan shi'a nan ba ana nufin masu aƙidun zagin sahabbai ba, ana nufin magoya bayan Ali na farko, waɗanda za a ce su ne magoya bayan Ali in ka kwatanta su da masu cewa magoya bayan ko Muawiya ko Uthman, waɗanda su ne magoya bayan Ali ba tare da kafin waɗannan aƙidu su zo. Mun san na sha gaya mana wannan shi ma ko Cewa wannan aƙidu da ake ce mashi'a na yanzu na la'anta da kafirta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a same su zamanin da su Alin suke nan ba. Akwai maganar da ya fifitawa har yake cewa duk wanda aka zo min da shi yana fifita ni akan Abubakar da Umar, to zan masa bulalar ƙazafi, in ji Ali. Duk mutumin da aka zo min da shi yana fifita ni, maganar la'anta ma dama bata zo ba. Yau zamanin su Zaid ibn Ali ibn Hussein shine lokacin da aka zo aka tambaye shi akan Abubakar da Umar, da ya ce ya yaba musu ya kuma nemi Allah ya gafarta musu. Waɗannan mutanen da suka zo suna so su taimaka masa akan fitowar da ya yi ta huruji a lokacin, sai suka ce sun fasa, ba za su taimaka masa ba, suka yi watsi da shi. Shine aka sa musu suna Rafida. To daga nan irin waɗannan kuma maganganu suka yaɗu har lokacin da aka zo aka kashe Husaini. Kisan Husaini yana cikin abin da ya ƙara sa wannan mazhabar ta zama mazhaba, amma kafin wannan lokacin duk waɗannan aƙidun ma ba a san su ba. Da fatan kun fahimci abin. To shine ke faɗan waɗannan mutane gaba ɗayan su ra'ayinsu shine gabatar da Abubakar da Umar. Kai waɗanda suke zamanin Ali radiyallahu ta'ala anhu daga cikin magoya bayansa, kanu yufaddiluna Ababakar wa Umar, suna fifita Abubakar da Umar. Qala Ibn al-Qasim, Ibn al-Qasim wane ne Ibn al-Qasim? Abdurrahman ibn al-Qasim, ɗalibin Imam Malik, yana cewa sa'altu Malikan, na tambayi Imam Malik an Abi Bakrin wa Umar, dangane da Abubakar da Umar. Faƙala, to ku saurara ku ji ra'ayin Imam Malik, ba na Ibn Taymiyya bane. Faƙala, sai Imam Malik yake cewa ma ra'aitu ahadan, ban ga wani mutum ba, mimman aqtadi bihi, daga waɗanda nake koyi da su, wanda ya shukku fi taqdimihima, wanda yake kokwanton ma ya gabatar da Abubakar da Umar a cikin wannan al'ummar. Ban san wani malami ba mutum ɗaya daga cikin waɗanda nake koyi da su, ma'ana a cikin tabi'ai da kuma tabi'ai da kuma sahabbai waɗanda ya samu suka rigaye shi, tunda shi tabi'in tabi'i ne. Kun fahimci wannan? Ya'ani sai yana nufin ala Aliyin wa Uthman, bai taɓa jin wani ya fifita Ali da Uthman ko kuma ya gabatar da Ali da Uthman akan waɗancan ba. Babu wanda yake kokwanton cewa Abubakar da Umar su ne sama, sannan sai Uthman da Ali. Wasu akan Uthman da Ali ne aka samu saɓani a gun wasu, wasu su gabatar da Ali akan Uthman, wasu su gabatar da Uthman akan Ali. Amma abin da malaman sunna suka tsaya a kansa a ƙarshe, kamar da Imam Ahmad ya ambata, shine wato fifita Uthman akan Ali. In mun duba yadda aka zaɓi Ali, aka zaɓi Uthman lokacin da majalisar shura ɗinnan ta mutum shida da Umar ya kafa suka karkare aikinsu. Kun fahimci wannan? Kun ba sai mun koma kansa ba. Yawwa, to shine sai yake cewa fahaka ijma'a ahli al-madinati ala taqdimihima. Kai sai da ya hakaito ijma'i na duk malaman Madina, duk malaman Madina kakaf ra'ayinsu shine gabatar da Abubakar da Umar. Don haka ina zancen a zo a ce a zamanin Abubakar da Umar din wai an samu waɗanda wasu dan duniya suka bi shi? Kaga wannan ƙarya ce. To shine sai ce kai bari ka ji ma, wa ahlul madinati, ku ji wannan, su mutanen Madina lam yakunu ma'ilina ila Bani Umayyata. Mutanen Madina aslan ba su karkata zuwa ga ra'ayin Banu Umayya ba, mutanen Madina tun a wancan lokaci, kama kana ahlu Sham, kamar yadda ahlu Sham suka fa karkata zuwa ga mutanen wato abin nan Banu Umayya. Kun gane wannan zance in kun tuna tarihin yadda abin yake. Yace wa qad khala'u bai'ata Yazid. Zan ƙara mana bayani. Su da kansu sun tuɓe Yazid, ma'ana sun yarfe, sun ƙi yadda da khalifancin Yazidu, mutanen Madina a zamanin. Wa harabahum, a zamanin Yazidu har ya yaƙe su amal harra, a lokacin da ya turo aka yi wannan abun marar kyau a Madina. Wajara bil madinati majara, har abin da ya gudana a Madina ya auku, aka kakkashe mutane da yawa da Yazidu ya aiko a yaƙe su sai sun yadda da shi khalifa. Ai kun san an yi wannan. To dan me yanzu a cikin mutanen Madina kuma, mutanen Madina nan su ne waɗannan malaman da ake faɗa daga cikin tabi'ai a lokacin da ma sahabbai, sauran sahabbai suna nan a lokacin. Za ku ce musu a lokacin Shi'a suke yi? Ai ba saboda Shi'a bane. Mun fahimci abin? Kuma ba ma'ana kuma sannan ba Banu Umayya suke goyon baya ba. Don haka ballantana a zo a ce mutanen Madina yan Banu Umayya ne. Rashin wato adalci ne na Shi'a da suka kasa al'ummar kashi biyu. Duk wanda ba dan Shi'a ba sai su ɗauka cewa ai bin Banu Umayya yake bi da Yazidu, ra'ayinsu ɗaya da Yazidu, duk abin da Yazidu ya shi ma yana kai. Haka zaka suna rubutawa a Facebook yanzu, zaka ji yana cewa Yazidawa.
Ma'awai Ahlus sunna su ne Yazidawa. Yaushe Yazidu ya zama abin da har za a yi koyi da shi? Ai waɗannan malaman da ake faɗa, sahabban nan da tabi'an nan, manyan malaman da kuji an faɗa, su ne fa abin koyi, su ne waɗanda su ne shugabanni na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk cikinsu babu ɗan Shi'a, babu kuma banasibe, babu mutum ɗaya a nan wurin da yake gaba da Ahlul Baiti. A cikin duk sunan da kuji mun faɗa, babu kuma mutum ɗaya wanda yake ɗan Shi'a ne. Kun gane wannan? Ashe kenan aƙidar da take daidai ita ce wannan tsakiyar nan da muka yi magana akan ta kwanaki, cewa ba Shi'ar ba, ba kuma kin Ahlul Baiti ba, a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Addinin Annabi ko baya bata, shine a Qur'ani, shine a wato hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shine yake cewa wa alul Madinati lam yakunu ma'ilina ila, mun karanta wannan ko? Sai wa lam yakun aidan qatala Aliyun minhum ahadan. Haka nan Aliyu radiyallahu ta'ala an bai kashe mutum ɗaya daga cikinsu ba, kama qatala min ahli basrati wa min ahli Sham, kamar da ya kashe, ma'ana a cikin yaƙoƙin da suka yi da shi har aka kashe mutanen Basra da mutanen Sham, tunda a wajejen su aka yi yaƙi. Amma Ali bai kashe wani mutum ɗaya daga mutanen Madina ba, ballantana a ce ai ya kashe su saboda su Banu Umayya suke goyon ba. Duk suna girmama Ali har lokacin da ya fita, kamar da yake kawo ya ce bal kanu ya'uddunahu min ulama'il Madinati. Mutanen Madina suna ɗaukar Ali shugaba ne a Madina, kuma yana cikin malaman Madina, ila an kharaja minha, har zuwa lokacin da ya fita daga Madina. Ali shine wanda ya fita daga Madina ya mai da capital ɗin musulunci ta koma Kufa a zamaninsa ne. Amma duk sauran, Abubakar da Umar da Usman, duk a Madina suka yi nasu khalifanci. Zamanin Ali lokacinsa ne aka koma Kufa, a ya zama cewa nan ne headquarter. Amma ba ya fita ne saboda mutanen Madina suna goyon bayan Banu Umayya ba, a'a, suna girmama shi, suna sansa, suna goyon bayansa har lokacin da ya fita. Ina fata kun fahimta. Yawwa, sai yake cewa ila an kharaja minha, ya ce wa minhum, ya ce wa hum muttafiquna ala taqdimi Abi Bakr wa Umar. To su mutanen Madina duk da wannan abun har zuwa lokacin da Ali ya fita, to suna da ittifaqi, hankalinsu a haɗe yake, ra'ayinsu wuri guda yake akan cewa Abubakar da Umar su ne sama da Ali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala an aljami. To sai mu tsaya a nan saboda lokaci, mu tashi akan riwayar Baihaqi da zai kawo mana shafin da ke gaba, in Allah subhanahu wa ta'ala ya yassare mana wato rayuwar, da fatan kuma ana fahimta. Wannan a dunkule abin da za mu fahimta yau, a murereye abin da ya gabata, magana ce akan a ƙaryata waccan magana da ya faɗa na tuhumar mutanen da suke zamanin Abubakar da kuma waɗanda wato da cewa ba haka suke ba, da kuma haƙiƙanin yadda suke ɗin gasu har da sunaye kamar yadda muka ji daga cikin malamai. To muna fata Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar da mu akan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hanyar waɗannan manyan malamai, hanyar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Ahlul Bait. Allah maɗaukaki kuma ya taimaki addinin sa. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wasallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.